Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shiri na Daga Masu Kallon Mu shine yake sadar da ku da tashar Arewa 24 tare da ni Muktar Haruna Aminu. A kwana a tashi jariri ya zama ango. Wannan tasha taku mai farin jini ta Arewa 24 ta kai shekaru har 3 tana gabatar muku da shirye-shirye. To alhamdulillahi, a cikin wannan shiri kafin mu zo, don muna da shirye-shirye daki-daki akan wannan shekara 3 da Arewa 24 ta yi. Daga farko za mu fara nuna muku ma'aikatanmu yadda suka yi aiki tsawon shekara 3 nan, in muka nuna muku wasu daga cikin ma'aikatanmu. Sannan sai mu tafi shafinmu na zumunta mu ɗauko tambayoyin da kuka aiko mana ko masu kallonmu domin ba ku amsoshi. Sannan mu sake tsinduma mu tafi wato ra'ayoyin ku masu kallonmu na waje wanda kuka yi mana akan shekaru 3 nan. Idan muka dawo kuma sai mu nuna muku liyafa da aka yi. In na ce liyafa ko in ce cin abincin dare da aka yi na wannan tasha domin tunawa da wannan shekaru 3. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai kasance daki-daki.
An kafa tashar Arewa 24 a ranar 28 ga watan Yunin shekara ta 2014 a kan dandalin yanar gizo ta Nilesat. Tasha ta farko ta duniya mai yaɗa shirye-shiryenta a kan zallar harshen Hausa, wadda ta bijiro da shirye-shirye masu ƙayatarwa da canza fasalin rayuwar al'umma ta fuskar zamantakewa ta yau da kullum da kuma zaburar da matasa ta fuskar tsayawa da ƙafafunsu domin yin dogaro da kai wajen gudanar da rayuwa. Arewa 24 ta samar da shirye-shirye nata na ƙashin kanta har sama da 10 da kuma ƙayatattun shirye-shirye na ƙasashen ƙetare masu ɗimbin ilmantarwa. Daga cikin na cikin gida har da wasan kwaikwayon na mai farin jini wato Daɗin Kowa, wanda ya lashe gasar AMVC Award. Domin wasa ne ɗaya tamkar da dubu da manufar shirin shine sake fasalta rayuwar Bahaushe. Gidan talabijin ɗin ya fara da ma'aikata daban-daban na fannoni daban-daban. Shugaban shirye-shirye na farko na wannan gida shine Sani Ma'azu. An ɗauki ma'aikata da yawa waɗanda a sakamakon ayyukan yau da kullum na wannan tasha suka samu gogewa ta fannin aiki. A lokacin da dandalin Nilesat da Arewa 24 ta fara hawa suka ƙara nisan tauraron su ya zamanto ya yi wa mutanen wannan nahiyar nisa, musamman Afirka ta Yamma, sai hukumar gudanar da gidan ta yanke shawarar sauya sheƙa daga wannan dandali zuwa kan dandalin Eutelsat. Yin hakan ya sa katsewar shirye-shiryenmu a can gabas ta tsakiya. Abin da ya sanya mutanen ƙasar Saudi Arabia da na ƙasar Sudan suka yi tattaki har zuwa tasharmu domin gabatar da wannan ƙorafi. A sakamakon waɗannan ziyarce-ziyarce na ƙorafi da kuma ta hanyar kafafen sada zumunta na Arewa 24, hukumar gudanarwa ta yanke hukuncin ƙara hawa dandalin Arabsat saboda kullum tashar tana daɗa faɗaɗa.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Hakika an samu nasarori, amma da abin da aka ce nasara, to hakika akwai gwagwarmaya da aka sha a baya. Wanda an sha gwagwarmaya a bayan shekaru 3 da watsa shirye-shirye, ko in ce shekaru 3.5 da buɗe gidan. To hakika an fuskanci gwagwarmaya da dama, da lokacin da aka zo, an zo gidan ne ba abin da za a nuna, ba komai a ƙasa. A lokacin ake tunanin a samar da abin da za a nuna wanda kowa ya ta faman aikace-aikacensa. To a lokacin an yi gwagwarmaya da dama, an ɗau lokaci ana ta faman a gaya za a harhaɗa shirye-shiryen da su fara zuwa, masu kallo su fara kallo da za a ce kaman a kan gwaji. To hakika a lokacin an yi gwagwarmaya da dama, akan zo a yi sati 2 ma ana nan gidan, ba wanda ya je gidansa. Bacci da aka yi cike na ɗan minti 30 ka dawo shaf shaf ba bai ishe ka bacci ma ka ci gaba da aiki don ganin an samar da abin da ake so a nuna ɗin.
Kuma muna so mu amfani da wannan dama kuma mu ƙara gode masu kallon mu saboda saƙonni da muka yi ta samu na murna muwa da muka cika shekara 3 na gudanar da ko yaɗa shirye-shiryenmu a kan tashoshin mutum daga Nilesat har muka koma Eutelsat, sannan kuma har muka hau kan tashar guda yaɗa shirye-shirye ta DSTV, wadda kuma a hankali a hankali muna nan za mu hau kan Go TV channel 101.
Kamar yadda kuka sani, nasarorin da tashar nan ta samu iya tsawon lokacin da ta fara nuna shirye-shiryenta suna da yawa. Ba lalle ma sai na faɗa muku su ba, tunda kuma da kanku kuna gani. Kaɗan daga ciki akwai shirye-shiryenmu da suka samu lambar yabo da yawa kamar su Daɗin Kowa da sauran shirye-shiryen da ake nuna. Bayan haka kuma shirye-shiryen ɗaya daga babban nasarar da shirin tashar nan ta samu shine faɗakar da mutane.
Saboda akwai abubuwa da yawa da mutane kansu bai waye akan shi ba, sai da tashar nan ta zo ta fara faɗakar da mutane, ta fara wayar da mutane da kansu, kamar irin bambance-bambancen addini, irin rashin zaman lafiya da rashin aikin yi da sauransu. To a taƙaice dai zan iya ce muku tashar nan gaskiya in na ce zan gaya muku nasarorin da ta samu, gaskiya za mu wuni muna yi.
To haƙiƙa da yake da ƙarfin Allah da kuma nasara da ake tambaya a yanzu, aka samu daman da aka hau da wannan shirye-shiryen na farko, wadda mafi yawa a gidan talabijin aka buɗe su ko ina a duniya akan ɗauki lokaci kafin a fara nuna shirye-shirye. Wani gidan talabijin ɗin ma sai su ɗau wata 3, wata 4, ko sai da a sa wannan labulen mai ja da yelo da baƙi da kore, sannan a ta sa kawai ku ta jin murya yana ta wucewa da wasu abubuwa ba ganin jama'a tukuna suna ta testing. To amma mu da yardan Allah rana ɗaya aka hau kwatsam gam, wanda ƙalubale ne a wajenka baka tanadi abin da zaka nuna ɗin ba a lokacin ka ƙoƙarin yi kuma gashi ka hau kana ƙoƙarin nuna. To haƙiƙa mun samu nasara ta wannan ɓangaren, wanda ga nasarar ta zo har yanzu tashan bata tsaya bata yi komai ba kuma ana nuna shirye-shiryen. Sannan ga nasarori da dama da muka samu na canza halayyar jama'a zuwa halayya masu kyau da sauransu, da Allah ba mu wannan nasara har muka kawo yanzu. Iya abin da zan iya cewa kenan.
Alhamdulillah, a Arewa 24 ta yi shekara 3 da yaɗa shirye-shiryenta, kuma gaskiya wannan ba abu ne mai sauƙi ba tafiyar shekara 3, amma dai abin da za mu ce a nan shine a ku masu kallon mu, ku ne abin alfaharinmu don kasancewa tare da mu tsawon wannan shekaru guda 3. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode muku, kuma muna fata za a taya mu da addu'a, za kuma a ci gaba da sauraron mu don kawo shirye-shirye masu ƙayatarwa a gare ku. A gaskiya wato wannan tafiya ba ƙaramin aiki ba ce, musamman ganin yadda aka zaɓo irin shirye-shirye masu ma'ana da kuma sa su a lokacin da ya dace, musamman lokacin da azumin nan ya zo ya wuce an zazzaɓo shirye-shirye wanda suka dace da irin wannan yanayin. Haka kuma insha Allahu nan gaba za mu sake kawo wasu sababbin shirye-shirye don ƙayatar da ku masu kallo. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da mu kuma a ci gaba da taya mu da addu'a. Muna fata Allah Ubangiji ya bar mu tare. Wassalamu alaikum.
Yadda ta kasance kenan a wannan tattaunawa da ma'aikatanmu, kun ji dai yadda suka gudanar da aiki a wannan tsawon shekara 3. Da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu za mu tafi shafinmu na zumunta mu ɗauko tambayoyin da kuka yiwo mana da kuma amsoshin da aka baku. Sannan mu tafi ra'ayoyin ku ɗaya masu kallon mu na waje akan dai shekara 3 na Arewa 24. Ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai yi.
Abba Sa'ad Mahuta ya ce, a kwana a tashi babu wuya wajen Allah. Gashi Arewa 24 ta cika shekaru 3 da fara yaɗa shirye-shiryenta. Hakika muna gamsuwa. To amma sai dai Arewa bata cika shiryawa masu kallonta wani shirin gasa ba domin lashe kyaututtuka. Ko me yasa hakan?
To assalamu alaikum warahmatullahi. Malam Abba Sa'ad Mahuta, a mun ga korafinka na cewa ba ma saka wasu gasa da ku masu kallo za ku iya yi a ciki har kuma ku shiga ku ci gasan. Inda ina ga baka manta ba, akwai shirye-shirye da dama ba da daɗewa ba da aka yi su, kama a cikin shirin kundin Kannywood wanda aka turo muku gasa ne aka yi, kuma wasu suka lashe gasar, inda kuma wasu suka karɓi kyaututtuka ba ma a garin nan, a garin Kano kaɗai ba, a jihohi da yawa kamar Yobe, Borno da sauransu. Mutane sun ci wannan gasan, kuma gasan Bournvita a lokacin an kai musu, an saka a tashar mota, an kai musu har garin Yobe. Ina ga lokaci ne watakila lokacin ko baka kallon mu ko kuma ka dan baka dan ga lokacin ba, amma nan ba da daɗewa ba ma akwai gasa da za su gasussuka kai ma da zance da za su zo, wanda insha Allahu duk akan yi ne don ku masu kallo.
Sa'ada Usman ta ce, a duk Afirka babu gidan talabijin wanda Bahaushe ke son kallo mai nishaɗi kamar Arewa 24. Wai shin tambaya ta ita ce, ta yaya aka yi wajen ƙirƙiro wannan gidan talabijin na Arewa 24?
To Malama Sa'ade Usman, mun gode da wannan yabo da kika fara mana na cewa duk duniya ana son kallon tashar Arewa 24. To gaskiya ne abin da kika faɗa. Kuma game da tambaya da kika yi, kika ce ya aka yi aka ƙirƙiro gidan talabijin na Arewa 24. To haƙiƙa ke da kanki idan kika duba kika yi nazari za ki ga cewa harshen Hausa harshe ne mai ƙarfi a duniya kuma yana da tasiri. Domin idan muka duba za mu ga cewa duk faɗin duniya manyan ƙasashen da ake ji da su duk akwai kafofi na harshen Hausa, sai dai gaba ɗaya waɗannan kafofi ne na rediyo.
To Arewa 24 ya zama zakaran gwaji ta hanyar zama shine gidan talabijin na farko da aka yi mai magana da harshen Hausa na awa 24 a duk faɗin duniya. To yadda aka ƙirƙiro shi kuwa ba wani abu ba ne, an yi ne domin yadda Hausawa suke a ko'ina a duniya, suka fantsama ko'ina ake magana da harshen Hausa. To wannan dalili yasa aka ƙirƙiro wannan gida na talabijin domin Hausawa da masu jin harshen Hausa, wanda kuma idan ka ce Hausawa da masu jin harshen Hausa, to duk duniya babu inda babu Hausawa. To an yi wannan gida ne domin masu jin harshen Hausa su ci gaba da amfana a duk inda suke a faɗin duniya, kuma muna alfahari da duk masu kallon mu duk faɗin duniya. Mun gode, na fata na amsa miki wannan tambaya.
Hauwa'u Sale ta ce, Assalamu alaikum. Muna jin daɗin shirye-shiryenku musamman ma da aka ƙara sanya mana sabon shirin Indiya, Agent Raghav. Don Allah ku sanya mana lokacin da za ku ringa nuna shirin. Na gode, Allah ya ƙara ɗaukaka ku.
To assalamu alaikum Malama Hauwa Sale, mun ji daɗi da har kike bibiyan wannan shiri na Agent Raghav. Gashi dai sabon shiri ne amma har kin turo mana ƙorafin saboda kina so ki san lokacin da za ana saka shi. Nan ba da yawa insha Allah akwai abin da muke ce mishi promo wanda za ku gan shi a talabijin ɗin, zai gaya muku time inda wato lokacin da za ku na kallon shirin da kuma maimaicin sa. Amma kafin nan ina ga za ki iya kallon wannan shiri duk ranar Lahadi da ƙarfe 8 na dare shine za a kawo muku premiere kenan, wato za a fara haska shi, maimaicinsa kuma zai zo ranar Alhamis insha Allahu da safe ƙarfe 10. Mun gode ƙwarai matuƙa, ku ci gaba da turo mana ƙorafe-ƙorafen ku, ta nan ne kaɗai za mu san kuna tare da mu sai mu inganta abubuwan da muke yi.
Na zo daga Saudiya, Riyadh, kuma ina fatan alheri da Arewa 24 na cika shekara 3 da suka yi. اسمي محمد نور باسو، جيت من السعودية الرياض. أتمنى الخير والبركة لقناة أريوا 24.
Alhamdulillah, yau tashar Arewa ta cika shekara 3 ga kafuwarta nan, kusan zan iya cewa Najeriya gaba ɗaya ko Afirka ma gaba ɗaya, tunda ba inda ba a kallon Arewa 24. To gaskiya a matsayina na matashi na ƙaru da abubuwa da yawa a shekara 3 nan. Akwai shirye-shirye da suke nishaɗantar da mu, suke ilmantar da mu, suke tunatar da mu abubuwa da yawa, kamar irin fim na su Daɗin Kowa, musamman ma da yanzu an gama shi an shiga wani Daɗin Kowa Sabon Salo. To gaskiya wannan shiri na musamman ne wanda ni na daɗe ina kalle-kallen ire-iren wasannin kwaikwayo kala daban-daban. Ban taɓa ganin fim irin wasa wanda ya ƙayatar da ni, ya nunar da yanda mutane suke zamantakewa iri daban-daban ba, musamman ma a nan Najeriya gaba ɗaya yanda muke da yarurruka da dama. Sannan akwai shiri na Matasa a 360, Matasa a 360. Kamar ni da nake matashi, ya ilmantar da ni abubuwa da yawa, sana'o'i, zamantakewar mutane da yawa da abubuwa da yawa.
Kuma alhamdulillah, kuma ta baƙayatar da ni musamman wajen shirin da take yi na Babban Zaure. Yawa, babban zauren nan shine tana gayyato manyan-manyan mutane wanda ba mu san su ba, kuma alhamdulillah Arewa Allah ya mata baiwa da irin waɗannan manya-manyan mutanen.
Wannan tashar gaskiya shekara 3 nan da ta yi gaskiya ta kawo mana ci gaba sosai, musamman mu matasa, musamman ta hanyar kasan matasa hanyar hip hop haka, Hausa hip hop na Nomis G. Gaskiya muna jin daɗin wannan shirin sosai saboda yana ƙara mana himma mu ma sosai. Masu ra'ayin waƙa su ma suna ta ƙara, ana ƙara musu ƙaimi akan abu. Gaskiya ba abin da za mu iya cewa wannan tashar sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ɗaga ta, ya buɗa ta.
Yadda muke fahimta a irin wannan tasha ta Arewa ba. Na ɗan kwan biyu ma ban ganta ba, ina neman yadda zan nemo ta ta sake dawowa cikin tsarin mu ringa kallonta. So ina ganin wannan dai shine fatan alheri da nake ga wannan gidan talabijin. Allah ya ƙara ɗaukaka shi da shi da ma'aikatansa da kuma ƙara himma da zan kira ku ƙara ta ƙara fahimtar da al'umma ta yadda za a samu zaman lafiya da ci gaba a ƙasar nan.
Na ƙaru sosai da Arewa 24, shirye-shiryensu irin na al'adu, na abinci da kuma zamantakewa.
Saboda matata ta koyi abubuwa da yawa wanda da ta koma garinsu ma ta koyar. Wannan abin alfahari ne a gurina. Sannan shirinsu na zamantakewa, shawarar da nake nema a gare su, ya kasance an samu ƙwararren mutum wanda zai zauna yake tambayoyi masu ma'ana, saboda shiri ne wanda yake ya ɗebi abubuwa da yawa a cikinsa. A samu mutum mai kaifin basira sosai wanda za a yi mata tambayoyi da kuma wanda zai ba da abubuwa da yawa wanda mutane za su amfani da shi. Muna yi wa wannan gidan talabishin fatan alkhairi, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya ƙara wa ma'aikatansa ƙwarin gwiwa, Allah ya sa su ci gaba fiye da haka. Muna godiya ga wannan tasha, Allah ya sanya alkhairi, kuma na matuƙar farin ciki da na zama mutum ɗaya daga cikin wayanda suka samu damar yin jawabi a cikin wannan tasha. Assalamu alaikum.
Ina mai jin daɗin shirye-shiryenku sosai fiye da kima, don kullum sai na kalle ta. Kuma akwai shirye-shiryen da suke burge ni, sannan kuma a ƙarshe da shawara da zan ba ku. Yawwa, kamar shirye-shiryen da suke burge ni kamar a Daɗin Kowa, Matasa a 360, sai hip hop, sai Daga Masu Kallon Mu da dai sauransu. Sannan akwai 'yar shawara da zan ba ku a taƙaice, kamar da ɓangaren addini haka. Ba kwa ɗan gaskiya shirye-shirye haka da suka ɗan shafi addini, wanda mu muna buƙatar saboda yaranmu suna kalla sosai.
To da wannan tambayoyi da amsoshi da kuma ra'ayoyin ku masu kallon mu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu lokaci ya yi kamar yadda muka yi alkawari za mu nuna muku yadda aka yi wannan liyafa. Ku biyo mu domin ganin suwaye suka ɗan yi tanɗe-tanɗe da lashe-lashe a wajen. Ku biyo mu domin ganin.
An shirya katafariyar walima domin gudanar da wannan biki na cikar Arewa 24 shekaru 3 da fara shirye-shiryenta. Bikin da aka gudanar cikin walwala da jawabi da kuma 'yan lashe-lashe da tanɗe-tanɗe. Malam Kabiru Riruwai, mai kula da sashin tallace-tallace, shine mai gabatarwa gami da tsare-tsaren wannan biki. An dai buɗe taron da addu'a, sannan kuma aka kira wakilan kowane sashe na Arewa 24 domin gabatar da jawabai kamar haka.
Alhamdulillah, it has not been easy. That is when the channel started. The content manager is here to tell you a bit.
Okay, let me just be brief and precise. Like I started saying, Arewa 24, we've started like a baby.
But youth team, youth team is a team that produce many shows for the youth.
And I'd like to say happy third anniversary to Arewa 24. It hasn't been an easy journey. We started out small.
Over the last 3 years, we've been able to accumulate 13 million views on YouTube and 470,000 followers on Facebook. And we have about 122,000 followers on Instagram.
And I believe out of 30 million of our audience, and I believe writers attracted more than 50% of that 30 million Faizu has talked about.
And I will use this opportunity to thank Arewa 24 first for teaching us how to film the filmable, edit the editable, delete the deliverable, and deliver the deliverables.
I'm right here with my voiceover artists. Actually, they are no artists before they came to Arewa 24. They were just ordinary people. But Arewa 24 turned them to artists, and now they are hotcake in the media industry.
If I consider what Malam Kabiru said and what the other team lead has said, whatever you see on that air, it is our work. If I say our work, we are the backbone of the Arewa 24. We editors, yes, we are. So it is our work, definitely. I don't have to say anything. Thank you.
They are the engine, they are the room, they are the backbone. So we are the heart.
The radio arm is the baby of the house. We are just a few months old.
And courtesy of our big sister or big brother, that is Arewa 24, people have come to know us because of the various adverts, promotional programs that they've aired for people to know that there is a radio arm of Arewa 24.
Jama'a, salamu alaikum. Hakika wannan rana ce kuma dare ne muhimmi wanda ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwata. Kuma ina son yin amfani da wannan dama na gode wa hukuma ko kuma Equal Access da Arewa 24 da dama da ta ba mu muka nuna irin basirar da Allah ya ba mu.
Manyan baƙin da aka gayyata sun gabatar da jawabai kamar haka.
I want to draw the attention of our youth in the sense that the country manager who wanted to come to Nigeria was told in London by some Nigerians, our own brothers and sisters, that there is no business in Kano. If he had not pursued that dream, they would have killed that dream.
And I believe I shouldn't leave without giving you this word. It's celebrations, but I believe as a mother, I should be able to tell you that continue to do well, but continue to tread with care and caution so that we'll continue to enjoy Arewa 24 for years to come.
Kamfanin nan masu Sim Award da suka saba shirya gasa ta jarumai da fannonin ƙwarewa daban-daban sun kasance a wannan wuri, kuma har sun karrama wannan tasha mai farin jini ta Arewa 24.
Ya gaskiya, saboda ita Arewa 24 suna da program masu kyau, saboda a nan arewa gaba ɗaya ba samu tasha wanda take ba mutane kuma take nuna jama'a yadda suke irin suna daɗa upgrading ɗin youth. Saboda in ka duba irin H hip hop ɗinsu da wannan top 10 wanda ake cewa zafafa goma ko taka leda, kuɗin Kannywood, daɗin kowa, in ka duba duk youth ne suka fi kalla wannan program ɗin.
A Arewa 24 ta kamar taimakawa, ta ƙara taimaka ma Kannywood, mun ƙara samun haɓaka a duniya da sauransu. So kuma an ƙara ganin mu kuma daidai da yaranmu ƙanana. So suna farin ciki da Arewa 24 saboda abubuwa da yawa suna fahimta, kamar yadda ake fina-finan Turkish nan da ake faɗansa da Hausa.
Shirye-shirye irin su Daɗin Kowa, zan iya cewa arewacin Najeriya da ba mu taɓa samun wani shiri da mutane suke son sa kuma suke bibiyansa, saboda yana da ɗimbin saƙo wanda an yi amfani da basira da kuma ƙwarewa na daga marubutan zuwa kuma su wanda suke ɗaukan wannan shiri, inda aka nuna wa matasa ba da faɗa ba, ba da tashin hankali ba, amma abubuwa ɗabi'u da dama ba su da kyau. So kaga wannan ma ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda Arewa 24 ta kawo.
Abin da zan ce daga shekarar farko da aka fara zuwa shekara ta biyu, na farko dai da aka fara mun san cewa Arewa 24 ta fara watsa shirye-shiryenta a duk duniya kuma ana kallo a kan Eutelsat. Watan wannan na farko dai wani ci gaba ne aka samu babba, kafin kuma a sake zagayowa watan shekara na biyu, kafin ka ce wani abu ko ina da ko ina a duniya Arewa 24 suna kallon Arewa 24. Sannan kuma zan iya ce a shekara ta uku ba a yi nisa ba muka zo ana kallon Arewa 24 kan DSTV da GoTV, sannan kuma da Eutelsat. Kun san cewa kenan wata an samu ci gaba.
Abu na farko shine kamar yadda na faɗa a baya, saboda masu kallon mu, wato masu kallon mu, in kuka kalli irin program ɗin da Arewa 24 take har haskawa na cikin gida da na ƙetare da ma wanda yake wani ne daban aka zo muka juya shi zuwa wani yara. To wannan ba ƙaramin al'amari ya faɗakar da mutane manya, yara da kuma tsofaffi gaba ɗaya. Za ka yi mamaki ga yadda mutane suke kallon Arewa 24.
An kammala wannan gagarumin biki cikin nishaɗi da walwala da yi wa juna barka da wannan gagarumin ci gaba. Allah ya nuna mana wasu shekarun masu yawa cikin farin ciki. Amin.
To da ta kasance kenan a wannan liyafa, kuma muna fata wannan shiri ya ƙayatar. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako.
Sagir Yu Ahmad ya ce, "A gaskiya muna ƙaruwa gami da ilmantuwa da shirye-shiryenku. Musamman ma shirin taurari, domin kuma ana zaƙulo gami da binciko mana mutanen da suka sha gwagwarmaya kuma suka zama waɗansu ba tare da kwaɗayin jira sai wani ya taimaka musu ba. Har kuma ta kai su yanzu su ne masu taimakawa al'umma. Hakan ya sa ni ma yanzu zuciyata cike take da burin aiwatar da abin da nan gaba sai na taimaki al'umma."
Saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kai mu ga naɗe tabarmar shirin, amma al'adar shirin ce. Juye zan ce namu ne nan, amma ya juye kamar ya zama ba'inde. Sannan kada ku manta za ku iya saduwa da mu ta waɗannan kafofi namu na sada zumunta ko kuma wannan lambobi da suke wucewa a ƙasa. A madadin kowa da kowa, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa wani sabon shirin.